Ni Musa Ilyasu Kwankwaso, yau wata na 10 na fito na ba da gudunmuwa, na yi duk abin da na yi, na wayar da kan al'umma, ba don a yi faɗa ba, ba don a daki wani ba, ba don a ci mutuncin wani ba. A'a, an yi kuskure a zaɓen Abba, Allah kuma ya tabbatar da kuskuren, an tabbatar da shi, an ga cewar Gawuna ne gwamnan Kano, shi ya ci. Ba mu zalunce su ba, ba mu da hakkin su har ga Allah. Mu mun san cewa wannan abin dama an saci kuri'a kuma aka tabbatar da ita. Kaga mu alhamdulillahi mun gode Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan rana ta yau Alhamis, jajiberin da za a yanke hukunci na shari'a da ake wadda Abba Kabir Yusuf ya kai gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya kai mu appeal ya faɗi, ya sake ɗaukakawa zuwa kotun Allah ya isa, wanda gobe idan Allah ya kai mu za a yanke hukunci. Kuma shi ma kamar inda muka saba faɗa cewar in Allah ya yarda abin da ya faru a appeal shi zai faru a wannan Supreme Court. Za a tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma mataimakinsa Murtala Sule Garo, kuma a zo a rantsar da su a ci gaba da ma'amala. Akan haka muke. Mu abin da muke faɗa kullum roƙo muke yi kuma da addu'a. Na farko ma da muka kai, kowa ya sani wata 6 aka kai ana gwagwarmaya, kuma duk sanda zan yi magana na kan ɗan waiwa wannan tarihi cewar ba a ma damu ba, ma ban ma san me muke ba. An ɗauke mu ma kanmu ya buga, muna shan magani, babu abin da ba a faɗa ba. Kuma ita wannan ƙara idan an kai gwamna ko shugaban ƙasa wata 10 ake. Kuma daga yau ɗin nan da nake magana zuwa gobe an yi wata 10 cis. Abba wanda Allah ya sa ya zama gwamnan Kano bisa kuskure, wanda aka tabbatar da kuskuren a kotun farko, aka ce Gawuna ne ya ci zaɓe, aka sake tabbatar da shi a kotu ta biyu wadda ake cewa Appeal Court a Abuja, wadda aka tabbatar da cewar wannan zaɓe da ya ci da wannan kuri'a 36,000 ta tabbata. Tabbatan ma da ta yi bayan tabbata, akwai kuma wata gaba muhimmiya wadda aka ce ma shi ba ma ɗan jam'iyya ba ne, ko kuma jam'iyyar tasa ba ta tsaye da shi bisa ƙa'ida ba, kamar inda lauyoyi duk sun yi bayani. Abin da ake da buƙata shine in ma za ka zama jam'iyya ta tsaye da kai, to ya zama cewar ka bi ƙa'ida, ka zama cewar ka saka takardunka na makaranta, ka yi duk abubuwan da suka kamata da sauran abubuwa duk gaba ɗaya, ka bibiye su, ka tabbatar cewa wannan abu gaske ne. Kai ɗan secondary school ne, ka cika ƙa'ida ka zama ɗan takara, jam'iyya ta tsaye da kai. Kuma ita jam'iyyar nan kafin a yi primary election akwai ƙa'idoji na hukumar zaɓe wanda kafin a yi wannan primary election wata 30 kowace jam'iyya ta ƙasa za ta kai sunayen membobinta ba tare da sanin wa za a kawo ɗan takara ba. Kowa ma ina ciki inda ɗan jam'iyya ne, amma idan baka ciki to baka ci wannan ka'ida ba, ko da ta kawo sunanka ba ta bi ka'ida ba, to nan ma an yi babban kuskure. Shine ake cewa forgery, wanda muka kira wannan abun a matsayin da kafil aka ce to ita kotun ma ta baya kamata bayan ta ce Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, to kamata ima a kai shi a yi masa hukunci. To wannan abin ne muka yi cross appeal muka tafi Supreme Court. Idan Allah ya taimake mu a wayannan gaɓoɓi guda biyu zuwa uku. Na farko, ƙuri'ar sata da aka zo aka cire guda 165, Gawuna ici zaɓe a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da ƙuri'a 36,000. Na biyu, aka sake tabbatar da cewar sashi na 177 na kundin tsarin mulki cewar shi bai ma bi ƙa'ida ma ta zama halattaccen ma ɗan takara ba, ƙuri'ar tasa a matsayin zero take, ba shi da ƙuri'a ko ɗaya. Amma dai tunda ya zama bisa ƙaddara kuma an tabbatar, to kaga wannan wani abu ne mai kyau. Na uku, Za a iya cewar tunda ya yi babban wannan kuskure, in sun ga dama waɗannan alƙalai za su iya cewar to shi a ma hukunta shi, a ɗaure shi ko shekara 1 ko wata 6, ruwan alƙali ne ya faɗa, kuma a bada wata tara, ko kuma a ce dubiyin an haɗa, ko kuma a ce babu tara, ko kuma a ce tara. Ya danganta da abin da su masu manya-manyan alƙalai za su yi na Supreme Court. Wannan shine hukuncin da muke sauraro, muke jira, wanda kuma ina gabansu. Sun kira lauyoyinmu, sun mana tambayoyi, sun kuma ji duk kowanne bayanan kowa. Kuma alhamdulillah, yanzu abin da ya rage shine sun gama duk sanda alƙali ice da kai zo, ya gama yanke hukunci. Kuma duk wanda ya sani, alƙalan nan na farko guda uku su ne wanda suka yi hukunci. Hukuncin nan ma da suka yi, su ne suka tabbatar da cewar an saci ƙuri'a, kuma yanzu an tabbatar da ita an ɗebe, kuma ga Gawuna ya ci. A ƙarshe, kafin a bayyana wannan watan hukunci, sun taya tunzura al'umma, sun fito suna zage-zage da cin mutunci, za a yi ƙone-ƙone, za a kashe wani, suka zage alƙalai. A ƙarshe ɗaya daga cikin alƙalai a hukuncinsa ya ce ita kanta ƙungiyar Kwankwasiyya da Kwankwasiyya NNPP ɗin da ta tsaye da ɗan takara, da su da jagororinsu 'yan ta'adda ne. Ba Musa Ilyasu Kwankwaso ne ya faɗa ba, hukunci ne. Saboda haka kaga wannan ita ce gaɓar da take da su wanda ba su da zaman lafiya, wanda suke tada hankali, wanda irin waɗannan abubuwa suka yi lokacin zaɓe. Aka zo bayan sun saci ƙuri'an nan wadda aka gano, suka zo suka riƙa tashin mutane, ana doke-doke, ana zuba ƙuri'a, ana dabanci, ana abubuwa marasa daɗi. To Allah mun gode maka, muka yi nasara a wannan kotu, aka je appeal aka sake nasara. Kuma da izinin Allah gobe ma mu dai ba mu karaya ba, za a tabbatar da Gawuna a matsayin gwamna da mataimakinsa, kuma a zo a rantsar da su, a ci gaba da al'amura. Kuma duk wanda i bibiya, yau watan mu 10, shi ya yi wata 7 daga ran da aka rantsar da shi muka fara wannan zanga-zanga, wadda ita ma na yi tini duk sanda zan yi program. Muka fara zuwa hukumar zaɓe da shugaban jam'iyya da dattawan jam'iyya, har ma Kwankwaso ya ce tuni gwamnatin mu ta fita lalatacciya ce mai zanga-zanga. Allah baya kuskure, Allah ya taimake mu. Kwankwaso ba su aune ba, sun raina shari'a da aka ƙwace wannan kujera ta sata da suka yi, mu muka ci zaɓen mu. Hankali ya tashi, ya zo filin Ƙofar Na'isa da shi da sa'abba suka shirya zanga-zanga da fitina kala-kala, aka shirya yin addu'o'i. Allah cikin ikonsa, a wajen addu'a sai Allah ya ansa abin da ya faɗa da bakinsa, ice mu gwamnatinmu ce ta lalace, ta kusa tafiya, duk wanda take zanga-zanga lalatacciya ce. Sai ga Kwankwaso ina zanga-zanga. To kaga sai muka gode ya Allah, shi ma gwamnatinsa ta lalace domin gashi yayi zanga-zanga. A wannan guri na kalli bidiyo din, na ga inda tsarin yake. Malami ne yi raka'a biyu, bayan ya yi raka'a biyu yake huɗuba. Huɗuban nan da yake yi, na tuna da wannan bidiyo. Ya kalle su ya ce ɓarayin gwamnati. Sai ce ah, to wannan malami me yake nufi? Duk dai waɗanda suke wannan guri, Kwankwaso dama shine uban gwamnatin, sa'abba ne da gwamnati, ya ce ɓarayin gwamnati. Kawai sai kyamara sai ta hanna, sai ta nuna su. Sai ya sake cewa ɓarayin ƙuri'a. Kaga da kansu yake, tunda an tabbatar an yi hukunci su ne ɓarayin ƙuri'a. Sai kyamara ta sake haska su har da Kwankwaso. A ƙarshe bayan duk ya gama abin da ya gama faɗa cewa za a yi musu ƙwace, za a yi kaza, za a yi kaza, nan kuma ga zalunci sun yi, gashi ya tabbata an tantance su suka yi zalunci, su suka saci ƙuri'a, mu muka ci, aka zuba mana ba daidai ba. Sai ya ce a ɗaga hannu sama. Duk wanda yake wannan guri sai ya ɗaga hannu, tun daga kan gwamna, mataimakin gwamna da 'yan karabuti duk suka ɗaga hannu. Kwankwaso sai ya ki ɗaga hannu. Wataƙila shi ya gane, domin malamin nan fa da su yake, dan me zai zage su? Ya ce ɓarayin gwamnati kuma ya nuna su, ya ce ɓarayin ƙuri'a kuma ya nuna su, ya ce kuma a ɗaga hannu a yi addu'a. Wannan bidiyo abin da nuna kenan, mun gode Allah.
Fassarar da kuka bashi da kenan wata.
Ba abin da ya kamata kenan, domin ai ba ni na yi ba, mu ƙorafi muka kai. Da muka je muka ce a duba zaɓe na hukumar zaɓe a review a cikin ƙa'ida, idan an yi abu ba daidai ba to a kwana 7 za a iya daidaitawa, a ce eh, an gano kuskuren nan gaskiya ne. Aka ce mu tafi kotu. Shine dalilin tafiyan mu kotu. Muka je kotu kuma Allah ya taimake mu aka je aka tabbatar. So duk abin da kotu ta tabbatar ta ce gashi abin nan an yi, an ba da hukunci. Yanzu ni da ba a tabbatar da Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano ba, ban isa in kira in ce halattaccen zababben gwamnan jihar Kano ba. Ku 'yan jarida ba za ku saka wannan firar ba, Sai dai a irin social media, tun da yanzu kowa ya zama ɗan jarida, za ka fito kai zagi, kai ashar, kai gobe ka ce za ka kashe wane, za ka daki wane, in an ƙwace mana za a yi kaza, za a yi waye. To Allah cikin ikonsa, duk in ka fito kana irin wannan, waye zai ji tsoro? Na farko, kai da ka fito kake kirarin kisa, kana da uba, in dai ba ko mutum ɗan shege ne akwai uwarsa. To kaga me kake jin tsoro? Kai ma an ka kashe, babar taka tana nan, in ma baka san baban naka ba. To kaga wa zai ji tsoro in ka tafi ka je ka yi, ko ka sha wani abu a cikin bakinka, ko ka sha kayan maye, kana zara ido a cikin abu, kana ya kamata ai kaza, ai waye, ai in aka yi haka kayan mu ne. Duk irin wayannan abubuwa babu abin da ba a faɗa ba, cewar Kano za a yi tashin hankali. Kuma su jami'an tsaro da na fili da na ɓoye da wanda baka san su waye ba, ai sun san abin da yake faruwa a jihar Kano baki ɗaya. Idan kai da kake gwamnati ka kirawo 'yan tauri, ka kirawo 'yan daba, ko a yau ɗin nan mun samu labari, hirar nan da nake yi, abin da suka faɗa shine na farko a ɗebi 'yan daba su tafi Supreme Court, su je su tada hargitsi, su tafi da wuƙaƙe. In an yi abu kamar kaya za su sa masu kyau amma da wuƙaƙe a ƙugunsu, su je Supreme Court, in an ce ba su ne ba, su fara yanke-yanke a gurin. Alhaji, Supreme Court gurin wasa ne? Ka isa ka je wajen? An ba su kuɗinsu. Allah ya sa wa'annan matasa suna da hankali, sallama su aka yi, su zuba kuɗinsu a jiwu. Shi yasa in na program nake gaya musu, nake cewa kayan su ne, kada wani ya zo ya zura ka isa ka shiga wani hatsari, a cafke ka ba mai fito da kai.
Amma ba ku da
Saurara tukuna, minti ɗaya, minti ɗaya, ina da ita. Duk abin da na faɗa ina da hujja. Duk abin da kaga na faɗa, hatta sata da aka yi, har akawun nan ba na kawo na faɗa.
A na aka yi sata kuma?
Wannan gurare da yawa, za mu zo zan maka bayanin ta shi ma ɗaya bayan ɗaya. Ai tambaya ta ake, kai ma in ka zo sai ka yi tambaya, ba tambaya cikin tambaya ba. Mutanen nan sun tafi Abuja yau tsakar dare za su tafi, masu wannan kayan faɗa. To kuma na tabbatar jami'an tsaro suna bi, in an cafe ku ruwanku. Na biyu, aka sake ɗaukan waɗansu mutane, akwai wani jagoran ina jin ko a ɗan abun da yake ko Kabiru ne ko waye. Allah ya sa wannan kuɗi da ya karɓa ya zuba abinsa da shi da 'yan dabarsa, wanda zai ɗebi mutane ko mutum 20 ko mutum 10 ko 15 ko nawa ne, a tafi wai kasuwanni ranar Juma'a gobe, ana cin kasuwa, kawai sai a fito da ko karaye da wuƙaƙe, sai a hargitsa guri, sai su tafi su gudu. Alhaji, duk wannan coge ne, buge ne. Daga ran da aka zo a ranar Juma'a a gobe, alƙalai ba sa ɓata lokaci. In aka shiga ƙarfe 9, shari'a bakwai za su yi na gwamnoni guda bakwai, akwai su Zamfara da sauran Kano da sauran gwamnoni. In suka zo da sun ga dama za su ce hukuncin appeal court da aka yi mun tabbatar da shi, ko kuma mun yi dismissing, ko mun yi reverse. Duk wannan yan kalmar ƙwaya biyu uku kawai za su faɗa. Sai na biyu ce eh, ni ma haka na amince. Sai na uku ce na amince. A cikin mutum biyar ɗin nan, idan guda uku suka amince, ko da biyu ba su amince ba, ta tabbata abin da aka yi. Ko in guda ɗaya ne ya ce bai amince ba, shi kuma zai faɗi nasa ra'ayin. Shikenan, an gama hukunci. Da kanan sai maganar rantsuwa. To kai da aka ce da kai an ɗebe ka ka je kai faɗa ko ka tafi kasuwa, an riga an faɗa abin kafin ma fara cin kasuwar ƙarfe 11. An ɗauko shi, za a zo a rantsar da shi. Wace kasuwa za ka je ga jami'an tsaro? Kana zuwa an zo an cafke ka, an kama ka. Duk babban da zaka bugawa daga kan Kwankwaso zuwa Abba, ba wanda zaka samu waya sa buɗe. Kuma daga inda aka cafe ka ba mai fito da kai. Sun ga kuma irin abubuwan da suka faru, daga an ɗauko mutum an kama shi, sai ga uwarsa ta fito shiri na kowanne gauta ko na ya sunan shirin nan da ake a gidajen rediyo na wanda ake cewa a yi min rai a taimaka inda ranka, dan Allah dan Annabi, wannan yata ni ban san da ta fito ba, amma ta fita gidan rediyo da social media, wataƙil ta yi shaye-shaye, ta fito ta zagi shugaban ƙasa, ta zagi mataimakin shugaban ƙasa, ta zagi gwamna, ta yi duk abin da ta yi, sannan kuma sai a zo a ce bata sani ba. To amma dai abin da nake so in faɗa akan maganar shari'a, ni Musa Ilyasu Kwankwaso, yau wata na 10 na fito na ba da gudunmuwa, na yi duk abin da na yi, na wayar da kan al'umma, ba dan a yi faɗa ba, ba dan a daki wani ba, ba dan a ci mutuncin wani ba. A'a, an yi kuskure a zaɓen Abba, Allah kuma ya tabbatar da kuskuren, an tabbatar da shi, an ga cewar Gawuna ne gwamnan Kano, shi ya ci. Ba mu zalunce su ba, ba mu da hakkin su har ga Allah. Mu mun san cewa wannan abin dama an saci kuri'a kuma aka tabbatar da ita. Kaga mu alhamdulillahi mun gode Allah.
Idan wani malami nasu wanda suka ɗauko suka sa shi riƙe kansa da hannun hagu yi addu'a ya ce Ubangiji Allah ya kashe azzalumai, to wasu za su mutu. In ya ce Allah ya nakasa azzalumai, su ne fa azzaluman, domin su suka fara. Shi yasa muke garau ba inda idame mu. Na ce a yau zan fito in faɗakar da al'umma kuma in gaya magoya baya su guji a bugo musu waya a ce akwai matsala. Duk wanda ike nema zai gaya maka cewa shi yake da nasara. Kamar inda muke fitowa muka nema, na ce a gurin Allah muke nema muna da nasara, haka su ma suke rantsuwa su fito su faɗa. Kuma babu abin da ba a yi ba a fil, sun tabbatar cewa su za a ba. Na gaya na ma faɗa na ce har abinci suka yi, amma ana zuwa labari ya canza, suka faɗi sai kuka, sai suma, sai wayo, sai kaza. To ina kira ga magoya bayan mu, kowa ya riƙa yin abu irin nawa. Ni shaida ne ga abin da ya faru, an cuce mu, an zalunce mu a zaɓen farko, mun ci kuri'ar ta sata ce, da an bi ta mu ma mun rubuta za a gani na ci zaɓe na. Aka tafi kotu ne nasara, aka je appeal, na yadda duk abin da aka yi ko ma wa yi kulli ba shi yayi ba, sanadi ya zama Allah ya zo yi hukuncinsa. To na yadda da wannan abin. To duk abin da ya faru kada kowa ya damu kansa, yadda da Allah, yadda kuma Allah ne yi hukuncinsa, a zo a ci gaba da taimakawa. Su kuma da wanda Allah ya ba Gawuna da Garo, wanda muke kyakkyawan fata za su tabbata, to su kuma su zo su yi wa mutanen jihar Kano adalci. In Allah ya yarda za mu samu nasara da yadda Allah. Kada wani buga ma waya, dan mutane yanzu nan sai gaji ana waya, ana ina mutumin nan ne da yake fira da Jamilu San Kabiru Hayin Fago, me yake ciki ne yau? So ake aji an ce kaza. Duk abin da za mu yi a cikin wata 9 da mu da su Kabiru da Jamilu mun wayar da kan mutane, ko mun yarda Allah baya kuskure, duk abin da ya faru shine mafi alkhairi, kuma alkhairin shine Gawuna da Garo za su zo da yarda Allah. Kada kowa ya tsaya ina damun kansa ya ce ai ya ji labari. Ba za ka hana Kwankwaso da Abba Gida Gida su tafi neman biyan buƙata ba. Duk wanda ya san waye Kwankwaso, daga sanda aka ba da kujera a ta farko, Kwankwaso bai sake fitowa ya yi zage-zage ba, sai dai bin dare ya za a taimake shi. Aka sake yin ta biyu, sai dai bin dare. Yau suna gurin Bola Ahmed Tinubu, ya za a gan shi, ya za a je a ga Nuhu Ribadu, ya za a ga Femi, ya za a ga Bisi Akande, ya za a yi tsohon sarki shi ma ya za a yi, ina da alaka da su, ya yi zaman Legas, ya san su, ya za a yi a taimaka. Duk da ya ce sun masa laifi, shi laifin da aka yi masa ya kamata a ce ran da aka rantsar da Abba ya rantsar da shi, shi kansa Kwankwason ya yi laifi. To amma dai an shiga ana bibiya, ana cewa in ba aka yi wannan abu ai Kano za a yi rikici. Da za a yi rikici, me za a yi a Kano Alhaji? Sanda aka zo aka ce za a cire sarkin Kano ya yi laifi, da aka cire ya za a yi rigima, me aka yi? Shiru minti 2 ranar Litinin muka yi, muna majalisar zartarwa, aka faɗi dokoki da ka'ida da laifin da yi da rashin ka'ida da ƙimbin gwamnati da raina al'ummar Kano, aka ce an cire tsohon sarki. Tun da aka yi wannan aka zo aka saka Aminu Ado Bayero, ka sake jin fitina? Bawan Allah, Kano lafiya lau, ƙara ya lafiya, gaya lafiya, ko ina lafiya. To irin wannan ake da buƙata. So muna mutanen jihar Kano albishir cewar in Allah iya da, kamar inda muka saba, gobe yau jajiberi, gobe sallah ƙarfe 11 zuwa 12 kowa ya fara cin tuwon sallah. In an yanke hukunci an ce Gawuna ya zo, sai kuma a rantsar da shi su ga mai farin gemu, ko mun bawa kowa da kowa fage, da wanda zai zo ya ce dama ya saba ya yi, da wanda zai ce shi kaza, da wanda ya haɗa baki aka zalunci Gawuna, aka zalunce mu, za su dawo kuma wajen ganin shi mai girma gwamna su ce ai dama ka ga yanda muke da kai, matata ya uwan matarka ce, ni ga yanda muke da kakanka, ai ni mutum kaza ne, ai ka san ni na zauna a Kabo, ni ma dan garo ne. Haka za a yi ta zuwa ana babakere, ana bambadanci. Wannan kuma soja malamin kansa, mu dai mun yi har ga Allah mun faɗa. Wannan shine a taƙaice akan shari'a.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Na'am.
Magana ake ta ba a san macito ba sai miya ta ƙare, amma kafin zuwan wancan hukunci mu kalli murginawar ita wannan gwamnati. A baya an yi muku zargi lokacin da ludayin na kan dawo a hannunku.
Na'am.
Cewar akwai badakaloli iri-iri da aka ringa tafkawa a lokacin gwamnatin ku. Sai gashi kuma yanzu kafin ma a je ko ina kuna cewa ga inda aka ce an yi kaza, an yi kaza, badakalar kuɗi kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan Kamar wani ba zai ce ƙoƙari kuke yi na kare kanku ga wancan zargi da aka yi muku a baya ba ne yasa kuke fito da irin waɗannan?
To na farko wannan tambaya da kai kafin an sa maka ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Ai mu a gurin mu ne masu cin tuwo. Da mun gama cin tuwon mu Gawuna ne zai zo da yadda Allah. Shine burin mu da fata, kuma ban hada dan Kwankwasiya yi ma nasa ba. Saboda haka mu tuwon mu da miya ba za ta ƙare ba. Ko miyan ma har da nama da kifi mutane su ci daɗi, Gawuna ya zo kamar inda muka samu a na ɗaya a na biyu. Kuma tambayar da kai mun wadda gwamnatin baya da ka hawanta ba ma Abban ne ya yi ba, Kwankwaso ne ya fito a kafa yaɗa labarai. Na farko abin da ya fara faɗa shine, kai gwamna zo ƙarfe 2 dare mu tafi masallacin Idi, domin na ce a zuwa rushe masallacin Idi, na ga kai ma ko kai ma canja mana za ka yi. Ce aran kai daɗe ga nan. Ce ai da duba takarda za a ci takardar banza, ba da kai muka yawo ba a kamfen muka ce ita binni sai an je an yi ta'adi ake zama lafiya. Yan binnin nan haka suke mana. To soja malamin kansa Kwankwaso da shi da yan binni, dama ya ce ba zai ɗauko ɗan binni ya saka kuma yi wa yan binni ta'adi, wannan shi ta shafa. Mun gode Allah. Ce a ranka ya daɗe ya excellency a duba akwai fa yan kwangila waɗanda sun ɗan kakkawo mana gudunmowa sun bamu, suna waccan gwamnatin amma sun munafunci ta ƙarƙashin ƙasa. Akwai irin yan kwangila wasu suna da harkokinsu na kuɗi, wasu motoci suke kaiwa can gwamnatin, amma sun ɗauko kuɗi da daddare sun kawo mana. Yanzu ma mun fara cewa a ɗan babba su yan kuɗaɗe, kuma waɗansu ko aikin kwangila suka yi mana a baya ko muna tare da su, ranka ya daɗe gashi kuma sun ba mu kuɗi. A tsaya a duba a ga zargin da ake yi cewa na tsohon gwamna ne da shi da iyalansa da kuma jami'ansa mu kenan. A bincika, idan aka bincika sai a yi ta'adi akan wannan. Kai ba ma san wannan, zan ɗauki gireda da kaina. Aka ɗauki mota ƙarfe 2 dare aka je filin Idi. Wallahi ni abin da na gani a social media na gani, na ɗauka da gangan ne, ana ta nunawa an rushe kaza, an yi kaza, ana kuka mutane sun mutu, an yi kaza. Wallahi na ɗauka da gangan ne, kuma da na gani raina ban ji daɗi ba domin an cuci al'umma. Kuma Allah ne ya faɗa idan zaka tozarta ɗan adam to kai ma Allah zai tozarta ka. Wataƙil alhakin filin Idi da alhakin filin sukuwa da alhakin daula da alhakin wani abu da aka yi wa mutane ƙwace da kuma wayansu abubuwan da suka yi wanda ba fito an faɗa ba, shine ya kama Abba gida gida. Da kuskuren da Abba ya yi daga zuwansa bayan an rantsar da shi, ya ɗauki kujerar Ganduje saboda ya hau kanta iwurgas, ya sake tsayawa wajen anti camba nan ma ta Gandujan wai saboda ya zauna iwurgar. Juju ne, camfi ne, tsafi ne, wani abu ne ya gaya masa na ja in ka zauna akan kujerar gwamna akwai matsala. Shekarau ya zauna akan ta Kwankwaso, Kwankwaso ya zauna akan ta Shekarau, Kwankwaso ya zauna akan ta Dominic abun nan Kanal Aminu Kwantagora. Duk gwamnoni sun zauna akan wayannan kujerun. Amma shi Abba ban san su dabarin da Kwankwaso imar ba, soyayya ce a akinsa ike kada i girma shekara 8 tun da an fara cewa Abba tsaya da kafarka, shi ma bugunta yake mar ya fara ɗaukan kujerar iyar. To daga nan sai Allah ya taimako, sai Allah ya ansa addu'a, sai Abba ya yadda kujerarsa daga goban Allah iya da ta kare daga aiki a bisa abin da muke buƙata mu 'yan jihar Kano, mu 'yan jam'iyyar APC da al'umma masu son zaman lafiya. Muna fata Allah zai faranta mana domin tawassali da muka yi da shi da ayyukan da muka yi da addu'o'in da muka yi. To wayannan abubuwa sai Allah ya kama su. Sai gashi da aka zo appeal an fito da aiki na biliyan 40, an fitar da kuɗi maƙudai biliyan 8. Har zuwa aka kai ni wajen darakta na tsaro aka kai ƙarata, wayya nake faɗa kuɗaɗe. Na ce ba aka yi, ya za a yi kai kasafin kuɗi mutumin da yake gwamna Januwari za ta zo zai wani kasafin kuɗi a fito da bajet na biliyan 40. Suka sake yin na biliyan 24, suka zo kuma suka sake yin wani bajet ɗin. Ni na ɗauka abin nan kamar da gangan ne. Dandanan sai a kirawo kamfani sai a bashi biliyan 7, ba za a ɗauki haraji ba. Kuma kamfanin nan muna zargi yana da alaƙa da ogan oga. Sai muka ce kai akwai kuskure. Sai gashi an tafi appeal, sai gashi mun samu labari ana an kai kaza kuma ga abin da ya faru ba a samu cikon kaza ba, ana kai ku shiru da bakin ku. Su wannan abu aka riga aka yi ba a faɗa wa kowa, akwai matsala tunda dai an yi abu ga abin da ya faru mu tara a gaba. Sai aka ci gaba da ɗiban waɗannan kuɗaɗe. Sai muka ce kai bari mu zo mu fallasa, saboda ni na faɗa wa mutanen jihar Kano kuma na yi ilimi, na san ko me gwamnati.
Daga ran da aka ce da kai kana da mulki kuma an maka wannan jiniya, wannan jiniya garari ce, tana da daɗi. Kuma ran da aka ce babu ita, na farko ko da tahowa kai kana bin bakin titi, idan kana bayan mota direba ina janka, sai kai kamar zaka harbi direban, saboda gani kake yi wuce kowa za a yi. To kuma idan babu jiniya, babu masu buge mutane ɗin nan a nan a nan ka wuce wuyi, kaga ita ma matsala ce. Na biyu, idan baka da cikakken imani da tunani, daga ran da ka kwanta bacci a mafarki sai ka ja nema jiniya wi wi wi, in ka farka sai ganka akan gado, sai ka ga cewa baka mulkin. Wannan duk ina ɗaya daga cikin mulki idan kana tare da shi, ko mai jiniya ko mara jiniya. Haka in kwamishina kake, daga ran da aka ce baka da kwamishinan ka zama tsohon kwamishina, duk inda ka ji an yi wani abu a wata ma'aikata sai ga cewa a kai ma fa a zamanin ka an yi. Wanda ba imani hankali sai ya tashi. To duk irin waɗannan abubuwa mun riga mun gansu, kuma mun san mutane, musamman waɗannan mutane da muka faɗa 'yan kwangila. Shi ɗan kwangila kowa nasa ne, amma ran da kake kan kujera zai yarda a zuba masa biliyan 7 ya baka biliyan 3.5, ya ɗauki rabi. In ya zo saboda ya raina ma hankali kana sabo, wancan gwamnan fa da ya sauka shi ya ɗauki kwangilar ya taimake shi ya bashi. Amma ran da Kabiru ya zo a matsayin sabon gwamna zai ce ai ka ga ranka daɗe, aikin nan saya na yi, ai na wani ne aka bayar aka saya, ba abin da yi, ai bai kyauta mun ba, ya yi ƙoƙari ibiya ya ƙi biya, isa zage ka. To duk irin wayannan abubuwa da muka faɗa na wayannan 'yan kwangiloli da ake haɗa baki da su, idan Allah ya rantsar da Gawuna zaka ga sun zo cangal cangal suna cewa a'a a ranka daɗe, dama mun ka san muna da alaka da matarka, muna da alaka da kai, kai ɗan uwana ne, kuma dama ni wannan abin da muka yi da wannan gwamna dama matsala ce ta aka shiga ta shari'a, aka ce mu zo mu kashi mu raba. So duk irin wannan abin da na faɗa wanda nake zargi sai ka ga ya zo yana tabbata, ya fito ina faɗa ya ce a zo a yi da shi.
Akwai laifi a yin hakan ne misali?
A'a, sanin ɗan adam na yi, ni ina karantawa 'yan siyasa ne don su ba a hankali. Ni ma abin da yasa kaga na fito nake faɗa, da Kwankwaso bai zo ya ce mu ne ɓarayin filaye ba, mu ne muka ɗebi kuɗi kaza, gwamnatin mu ce te kaza, wallahi ba zan ce komai ba. Da Kwankwaso da izo tun da ya ɗebi ƙuri'a ta coge ta harambe ta sata da kuma waɗanda suka bar mu suka koma cikinsa, ya yi zaman salami lafiya babu fitina, ya ja layi ya ci gaba da yin abin da Abba zai yi, ya riƙa tatsarsa ina tara na takarar shugaban ƙasa. Wannan ba laifi ba ne, kowane ɗan siyasa yana yi. Amma da ya zo sai ya zama horo, sai ya zama cin mutunci, sai ya zama maganar mambari, malaman nan kaza ne, ya zagi malamai, ya zagi gemu, duk wani wanda yake da mutunci sai ya zage shi. Alhaji saboda rashin tunani shi ma sai da na ga bidiyo na ce Allah wannan dan uwan na kalau baya shan wani abu, ya taho koki a koki ina kallo ta'aziya fa ya zo wani dan majalisa ne ko babansa ya rasu. Ni muna da alaka da yan uwansa saboda zaman makota, ni ma na je ta'aziyar, ni ban ma san shi ba, an ce ta suke da Aminu Dabo a baya a Port Authority ya taimake shi, wani tudu wani gangare, shi ma an ce irin mutanen nan ne da aka riƙa ciniki ya ba da kuɗin kujerar kamar yadda muka yi zargi, dan sai ka baya za a baka, aka bashi takara. A gurin fa riƙa zagi ina cewa duk wanda i wannan makaranta sai min kaza, ni ne advisor, bai kamata in maimaita a shaɗin da yayi ba. To Alhaji a ce ni ne advisor na Abba, wallahi Abban har tausayi iban, ina ta kallon Kwankwason in ka duba bidiyo din ina ya oga yake yin haka, ya kunyata shi, ya tozarta shi. Alhaji da haka aka ɗauko mulki, shi yasa Allah sai ya kifar da su Kwankwaso.
Ba ɓarnar ta da kuka ba ne suke zargin ta yi yawa misali.
Ai ba wanda, ai shine ba wanda ya fi Kwankwaso barna da shi da magoya bayansa, tunda yanzu gashi barna mu da izarge mu a matsayin barayi, ai ba a same mu da laifi ba, tunda ba ai bincike an tabbatar ba, an kama kwamishina ɗaya an tsare an kai shi kotu, amma ba a fito da rahoto an ce gashi an saci kaya ba. Su kuma Allah ya tabbatar an kama barayi a gwamnatinsu.
Zargi ne ko?
A barayi.
Eh, ai kotu bata tabbatar ba.
A barayi kurum. Abin da yasa na faɗi kalmar barayi, an kama barawan masara wadda Tinubu ya ba da kuɗi suka je suka ɓoye suna canja mata buhu. Kwamishinan 'yan sanda ya gani, aka je aka tsare mutumin ko ma'aikacin gwamnati ne. Saboda haka an kama shi, an dakatar da shi, ana bincike a kai. Ka gani a guri na zan iya kiran sata. Na biyu, an kama kaya na kasko na sata, kowa ya gani, amma dakatar da MD na kasko, kowa ya san wannan. Kaga zan iya cewa ɓarawo kayan sata, domin akan sata aka dakatar da shi.
Ko dai wanda ake zargi.
Na biyu, Akwai ɓarawo da aka sake kama na gidan rediyo, an yi sama da faɗi da wasu kayayyaki. Ka gani ina da hujja, aka kuma dakatar da wayannan. To ni kaga idan na ce da kai an yi, ai su suka yi. To shi yasa Allah baya kuskure. Su kuma sun yi badakalan nan. Sanda Kwankwaso ya zo, shi ma da kansa ya shigo gidan rediyo awa 2. Daga nan ina jin na mai da martani. Daga nan sai kotu ta fara zafi, bai sake magana ta minti 30 ba. Tunda ya haɗu da wannan matsalar ta shan magani, aka ce an ƙwace kujera da gurin Abba, kuma ya koma ina neman yaya za a yi a daidaita wannan, kuma har gobe har jibi har a yau ɗin nan ba zai daina nema ba. Saboda haka abin da ya faru, shi Kwankwaso sai ya fito sai yake cewa mutane barayi sun yi fulotai, sun ɗauko ɗansa baya. Alhaji, duk abin da ya faɗa sai Allah ya kama su a kai. Sai ga ina yi bincike a ma'aikatan land, sun ɗebi fulotai guda 4,000 na AKK. Su ba ma fa wai na gwamnati ba, a'a, na masu gona ne. Sun ɓoye, sun sayar ko ba sayar ba, wannan ruwanmu ne, mun ji labari, za mu zo mu bincika. Sun tafi wasu guraren suna yankawa. Kuma abin da yake gaya mana wai kawai mun ɗauko ɗan sabe. To bari in gaya Kwankwaso, watakil sanda i gwamna bai san tsarin da ake ba. Tsari ake guda biyu bisa ka'ida. Gona ta gwamnati ce, ko mai gona ya yarda ko bai yarda ba, za a yi abu na wanda za a kawo na ci gaban al'umma, ba mai hanawa.
Ma a ce mutum ya gwamna A shekara 8 bai san ire-iren.
Amma bari ka ji. Ai bai sani ba. Ai canza lokacin yayi, lokacin da Kwankwaso i gwamna, compensation ake kira a biya a abun gwamnati. Shi kuma a wannan lokaci idan kayanka ya kai miliyan 9 sai a baka 500,000. Akwai wanda Kwankwaso gonarsa ta kai miliyan 5, a miliyan 9, miliyan 9 aka bayi 500,000. Kuma a nan Madobi ni na yanka fulotan ya zo hana masu gona kuɗin, ba a biya compensation ba, a sabon a bakin birji. To mutumin dai wannan gonar tasa ta miliyan 9 aka bai 500,000, daga nan ya fara layin lafiya, mutuwa yi. To daga sannan sai aka canja policy, aka ce a yi plot a raba 50-50. Amma akwai ka'ida. Ka'ida ta farko shine za a rubuta mai martaba sarki na Kano idan gonar ta kama a Kano ne. In masarautar Ƙaraye ne, a rubuta mai martaba sarkin Ƙaraye. In Gaya ne, wayannan dai sarakunan su kuma sai su aiko takarda ga masu girma hakimai. Mai girma hakimi zai aikawa unguwannin da gonakin suka shafa. Sai a je sai a zauna da masu unguwanni da masu gona. Idan ka haɗa gona ta mutum 1000, za ka samu mutum 600 sun yarda za a yi, mutum 400 su ce ba su yarda ba. Kuma dama duk fulotin da za a yi a duniya ko duk abin da za a yi kan harka na fuloti ko na gona, in dai ba a yi rigima ba, wane ya ce baya so, wane ya ce yana so, to wannan gurin ma kakkai komai a gurin. Dama ya gaji wannan rigimar. Saboda haka in ka samu mutum 600 sun yarda, ba ruwanka da mutum 400, sai ka ci gaba da yi. Wannan shine tsarin da yake akwai. Kuma duk wannan tsarin shi muka bi a lokacin a karamar hukumar mu ta Madobi. Da hakimi an rubuta a sarkin Ƙaraye, an rubuta a hakimin Madobi, kanansa ne ma, uwansa ɗaya ubansa ɗaya. Kuma gonakin nan da aka yi da abubuwan duk da aka yi da masu unguwanni duk yan uwansa ne. Kuma su suka fi kowa ɗiban daji wanda ma ba biya ake ba, zuwa kawai ake kewaya a taya. In Allah ya tabbatar da mu da irin wannan guraren, sai a zo a sake yi, a zo a yi abubuwa na ci gaba a ba jama'a. An daina kwatar kayan mutane a mai da su bayi, babu jin tsoro, domin al'umma ne za su amfana. To duk irin wayannan abubuwa su muka yi. Sun ɗebi filaye sun ɓoye, ba ma ɗiban filayen ba. Wani abin takaici a ita wannan ma'aikatar kuɗi, wallahi akwai kuɗaɗe, ban san kai wayannan mutane gafiyoyi ne na gaske. Wallahi ko shekaran jiya 3 ga watan 1 2024 sun ɗauki miliyan 26,235,000.
Kuna zargin biya aiki?
Ba zargi ba ne wannan.
To ai honorable, ba wanda ya ce
Akawun na gwamnati. A wannan ni wannan ina da hujja, kai ni ƙara, ina da alert da aka ɗiba, ɓarayi ne.
A ina aka sa kuɗin to?
Wannan sai su je kuma an yi bincike zai duba, za mu kai ƙara. Kai, ina tsammanin nawa ne? 9 ga wata ne, 9 ga wata Talata ce ko? 9 ga wata Talata ce, ina jin ranar Talata ma sun ɗauki miliyan 4. Kai, wayannan mutane gafiyoyi ne. Ko babu nan sakatare ne aka ce a gurin Talata 9 ga wata ita ma sun ɗauki miliyan 4 da wani abu.
An yi wani aikin.
Wannan aiki aka yi, alhaji, ɗiban kuɗi suka yi.
Wai ba za
Kuma suka tafi Wayannan mutane suka tafi Challawa ba tare da an rubuta sarkin Kano ba, ba tare da an rubuta hakimai ba, kawai aka ce wai a je a yo layout a kawo certificate. Da na gurin ɗan gwauro wanda tun farko mu muka tsara, wanda mu muka san ma abin da za a zo a yi na alkhairi. Maimakon ya tsaya a nutse a turawa mai martaba sarkin Kano ya turawa hakiman da ya shafa, in a ƙaramar hukumar Kumbotso ne, a nemi masu gona a zauna da su. Abu biyu ake: ko dai ka sai gonan mutum da tsada, idan za ta yi miliyan 1 ka bashi 2, ka raba shi da gonarsa inda yake so, miliyan 1 tafi je ya sai dawa yi aure in zai ƙara, miliyan 1 kuma ya tafi can gaba ya je, dama a daji ake noma, yi nomansa.
To amma mai sauraro zai ce ma'aikatar ma ba ta da kwamishina, yaushe aka yi wannan abu?
Kaga ka te saurara, ai bari iko kwamishinan har yanzu ta ƙarƙashin ƙasa yana zuwa yana tambayar me ake yi. Alhaji, ba ƙarya suke ba, sun ce sun kora, ina suka kora? To wannan badakalar da suka yi da kuma nau'in nan kuɗaɗe da aka ɗiba na 'yan kwangila, wanda Allah ma ya taimake mu akwai ƙungiya ta kishin Kano irina sun kai ƙara kuma sun aiko da takarda, ina tsammanin za a fara bincike akan waɗannan kamfanonin. A shekaran jiya mun sake samun labari akan ta janar hankalinsa ya tashi ya je gurin gwamna. Kai ya aka yi Musa yake jin labari har da akawun nan ba ne, ba ku da ma'aikata ba su? Sai ce ai na yi mitin da ma'aikatan na tara su, ya ake samun wannan labari? Amma ranka ya daɗe, yanzu abin da na yi, na yi tsari, ni zan rubuta cek ɗina, ni zan tura a banki, kuma ba wanda zai sani. Wannan ma wanda aka yi alkawari za a bashi biliyan 4, wanda muna zargin za a yi kashi mu raba shi ma ba da bi ija biyu, kuɗin ma sun yi ga akawun ɗinsa. Allah ya sa ya fito da kuɗin ya cika alkawari, ko kuma yi kwalo-kwalo a ce ana zuwa wata gobe yana ji Gawuna ne ya taho gurinsa kuma cangal cangal ya ce ga yadda aka yi, wayancan ba su da kirki, na ba su kaza, ga yaya za a yi. To duk irin wannan shi yasa kaga ba ruwan Musa, lafiya lau. Ni nawa in faɗa, in na faɗa in ja gefe, ba abin da ya dama.
Ka sun ce duk zargi kuke ku faifan bidiyo ma a gani ba ana cewa wannan na titi kaza ne.
Yau ga ai na ce da kai wa yake wani bidiyo, bidiyon banza laji, ga abin da ya fi bidiyo so 10,000, ga wanda suka kashe kanan yan daba yan tauri, an zo ana saka muku 50,000 da mafarauta, wai a sa ku ku tafi Abuja, mata an ce ku je ku yi zanga-zanga, wasu ma wai su je su yi tsira, ku je ku yi ku haɗu da yan sanda, tiya gas kawai in an sa ba bindiga ba kowa zai kauce ba gurin. Alhaji, ƙaryar wofi.
Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, kuna ta yawan zarge-zarge musamman kai akan batun da ake ganin cewa an samu saɓani tsakanin shi gwamna da sakataren gwamnati Dr. Baffa Bichi. Sai kuma aka tabbatar da cewa shi gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa babu wani rashin jituwa ko kuma wani rikici da ya haɗa su da shi sakataren gwamnati. Hasali ma shi ne dai Dr. Abdullahi Baffa Bichi sakataren gwamnati, sai kuma gashi ya dawo daga ƙasar Saudi Arabia daga neman magani. Yanzu duk waɗannan maganganun da kuka dinga yi a kai, ina zan za ku ɗora su?
To ai a cikin mutum biyu sai ya samu makareci, ko dai Baffa Bicin ko kuma shi gwamna. Ni na ca ne na samu labari wannan faɗuwa i wadda take ba faɗuwa ce ta rashin lafiya wadda aka yi ba, na gora ici. Kuma muna zargin jami'an tsaro ne. Kuma ni a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso ina rigima da Baffa Bichi? Ban taɓa rigima da shi ba wallahi. Ai Baffa Bichi a baya ma na ce mutumin kirki ne, amma duk wanda ya ga Kwankwasiya sai ya koyi abu biyu. Na farko zai koyi girman kai da cin mutuncin mutane. To dama shi ɗan jami'a ne, kuma duk wanda ya san Baffa Bichi ya zo ya ɗauki Kwankwaso ya kashe masa kuɗi, kuma kuɗin nan a gwamnatin jam'iyyar APC ya samu, domin lokacin Buhari aka ɗauke shi aka yi ma SA na Adamu Adamu tsohon minista. Daga nan aka yi promoting ɗinsa ya shiga TETFund, ya samu da abin da ya samu. Malamin makaranta yana da ɗan gidansa a BUK, ka gan shi da babban gida nan biliyoyi alaji a Gwarinpa, ga gidaje a ina ne ko ina kadara. Kuma ya yi hidima da aka ɓata masa rai ya koma gurin Kwankwaso. Ba ruwansa ta sa hula, duk inda zai je Kwankwaso zai tafi da shi, ya yi yawo da shi, ya yi yawo wajen gari a cikin jihar Kano, Lagos, ina ne ko ina Baffa Bichi da Kwankwaso, kai har Ingila. A ƙarshe ma saboda biyayya har wani bidiyo na gani na tura ma jakunkuna a Ingila. Alhaji kuma ya kashe kuɗi masu yawa. Aka zo aka tsaye da yi sanata, bai ci sanata ba. Ya rasa ya za a yi wannan kuɗi su dawo. Sai aka ce bari in makalawa wannan yaran Abba, domin na ji an ce ina fara ina cewa da ni tsaya da kafarka, bari in kafa nawa. Ya ɗauko Sagagi, fuloginsa ne shi ma ya makala. Dugwal fuloginsa ne shi ma ya makala. In ka tafi ka je ka shiga cikin gwamnatin, ni da na san su, duk ɗan Abba zagin Sakataren gwamnati yake ba sa son sa, oga ne ya kakaba musu shi. Ne musu su ma sun faɗa.
Amma daga bakin ka ake ji Musa Ilyasu.
In kuma ka zagaya ka je ka fira ɗan Kwankwasiya na gaskiya, in ya waiwaya ba ɗauka za ka yi a rediyo ba, zai faɗa ma gaskiya ne. Kuma saukar da ina ce Allah ya bayi lafiya. Daga inda nake ni da hankali da tunani da calculation na siyasa, babu ɗan Abba da ya je tarar. Dugwal yaron Kwankwaso ne, shine mai karanta ma jarida, kuma makala Abba shi akai, shi ya je ya tare shi, shine jagoran. Da kamata yi mu ga wanda yake shi ɗan Abba ne ko kwamishinoni waɗanda Abba ya naɗa guda ukun da aka bashi ko biyu, ko a tura man mataimakin gwamna. A yi larura ce in ya je ya tare shi mai laifi. Na san cewa ba protocol shi kamata ya je, amma dai idan ya je wannan wani abu ne na a tabbata an yi. To amma sai na ga wayanda suka je haka suke. Kuma a bidiyo din ma na gani, Allah ya ƙara man lafiya, inda dai na san shi akwai har yanzu akwai alama tambaya. Amma dai duk wanda yake bawa mummuni dan Kwankwasiya ne yake fatan mu da shari, amma mu ne musu fatan alkhairi, kuma ne musu Ubangiji Allah ya sa su shiru. Amma dai akwai aya tambaya, yana nuna hannu yana haka, yana kai ma haka aka yi ma, sai ya ce a me aka yi?
Kaji ne?
A ai hannu ma yana nuna mai ka faɗa. Sai ce kaga Kwankwason nan ca na yi fa da ka an rantsar da Abba, a rantsar da ni a matsayin sarki. Amma wai sai ya ce a ɗan dakata za a yi bincike, mai ba bincika. Yau ga an yi wata 7 bai mun adalci ba. Kuma na kira Abban nan ya ce ranka da ya haƙuri, ka san komai sai na sanar da oga. Shi ma sai Baffa Bichi buɗe wuta, ya ce ni za a yi wa haka, in wa mutumin nan hidima, in zagaya da shi, har ma in riƙa tura masa jaka, ga kuɗi na da na kai ba su da ko sisi. Ni na ɗauko malaman jami'a wasu daga ciki muka yi cuku-cukun nan, aka ɗebi ƙuri'an nan da aka kawo aka zuba ta zargin nan wadda aka tabbatar ne musu abin da muka yi. Na riƙa zanga-zanga, na riƙa ihu a gari, na tafi INEC za a kashe ni. Kawai yanzu a zo a ce wai ni za a zo a ce za a kama nawa, kuma har a zo a zage ni, ni ma na kai duka, daga nan kuma jami'an tsaro suka raba ni za a yi haka. To ba kuma ba kuma
To ai shi gwamna ya faɗi gaskiya, ya ce ba wani duka ko faɗa tsakanin su.
kamata yi ya faɗa ya ce tunda babu duka, rashin lafiya ce ta Allah da Annabi, ya je ya kwanta a asibiti ga irin laruras.
Amma da jar hular sai dawo fa Kano da suka sauka a jirgi.
To ai wannan ya sa dara dai, ai ba jan hula ba ce, dara ce, kuma ko kai zaka iya sa dara.
Honorable, a lokuta da dama ana jin ka kana faɗar cewa ku ke da nasara tun daga zaman kotun tribunal da har zuwa appeal, har a wannan lokaci da ake shirin yanke hukunci a kotun koli. Jam'iyyar NNPP ta rubuta wato ainihin ƙorafi dangane da yadda kuke fito da bayanan kotu kafin a faɗa. Suna cewa anya ba kwa samun labarin abin da za a yanke kafin ku faɗa mutane kuwa.
A wannan kuma duk abin da ka faɗa ya ta kotu, alƙalin shekara 70 za ka kawo ma wargi Alaji, ina ruwansa da zancen wai kayi ƙorafi? Ƙorafi wa za ka yi ƙorafin alƙali?
Wai saboda shiga shayar ba shanu da kuke wurin shari'a.
A kuna shiga wai
Wajen me? Dan na zo na ce ni Musa Ilyasu Kwankwaso ni zan yi nasara, kuma Allah ya bani.
To an ce kun yi shi kun yi huluna, kun yi riguna, duk wani shi raba saboda za ku yi murna.
In roƙa a gurin Allah. Wannan kuma al'umma ne suka ga dama suke rigunan su, in sun yi mai laifi? Kwankwaso ma ya je yi riga, su ba jajayen huluna suke sawa ba da adda. Mu kaga namu abin arziki za a faɗa, mun yi riguna, mun yi hula, kaga abin arziki ne. Da wanda kuma ya ɗauki adduna fa ya tafi yana cewa a kashe ƴan uwa.
A to kun san ku za a ba wa ne yasa kuka yi haka?
Wannan ni ai ni na faɗa na ce Musa Ilyasu Kwankwaso na yi zan nasara a ta farko da na kai ƙara na yi. Suka kai mu ta biyu, na ce zan yi nasara, ko Allah ya tabbatar mun. Suka kai mu ta uku, na ce ita ma zan yi nasara. Sai ne ba gurin Allah na roƙa ba, akwai wanda zai ce ya fi ƙarfin Allah ne?
Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, abubuwa sun faru da dama daga kotu ta farko, ta biyu, ga ta uku ana sare a gobe za karkare.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai wani darasi da ake kallon an fuskanta a dangane da shari'ar nan da aka yi gwagwarmayar tsawon watanni?
To ni darasi na kamar yadda na faɗa ba na maganar shari'a ba ne, maganar shari'a na yi na gama. Amma dai babban darasin da na koya a matsayina na ɗan siyasa, watan abu biyu ne zuwa uku ko huɗu. Na farko, in dai za ka yi mu'amala ta siyasa sai ka yi abu ɗaya, sai ka yi haƙuri. Za ka haɗu da ɓacin ran da baka taɓa haɗuwa da shi ba. Na biyu, muna da wani tsari a jihar Kano wanda ran da kake kan dawo kana mulki, to takalmin ka ma riƙa ɗaukan mashi za a yi ana cewa ranka ya daɗe. Amma daga ran da ka sauka, wanda yake riƙe ma takalmin baka yi sa'a ba, in ya ganka shi zai miƙo ma hannu ta baya, ina wane ba honorable ɗin ba malam, saboda ka gama.
Wannan darasi ne babba ga kan mu 'yan siyasa, kuma ba wai kowa ma da kowa. Idan yana kan dawo ba ruwansa da kai, waya ma an kai ba zai ɗauka ba. In ya ganka ya ce a ranka daɗe, ranka daɗe, ranka daɗe, ga banza ya gama, ko ya ce zo mana zan ganka, zan ganka, shikenan magana ta ƙare. Wannan darasi ne mai kyau. Daga ran da kuma Allah ya sa ya bar wannan abin, sai hankali sai ya juyo masa, sai ya gane cewa ashe Kabiru hayin hagon nan yana da amfani, na san fa na ɓata masa, amma ya za mu daidaita wannan. Na uku, ka san abokin gabarka. In kuna mu'amala ta siyasa, ka san masoyi, ka san miki, kowanne kuma ka san wanne irin zama za ka yi da shi. Idan kai wannan lafiya lau. Sanda kake kan dawo wayarka sai a buga ma waya sau 100, amma da karen da ka sauka in ba sa'a kai ba sai ka ɗauka batirinka ne ya mutu. In ka duba ka ga wayar garau, ba wanda ya kira ka. Kai ɗin da kake kin ɗaukar wayar mutane sai ga kuma ya kake.
Ko network ne babu.
Ba wanda zai kira ka, an gama. Kamar inda na faɗa maka ne ga irin wayannan yan kwangila, su haka suke. Yanzu da kasan da suka bar gurin gwamnatin mu za su saɗaɗe su je gurin Abba su ce ranka ya daɗe, ai mutanen nan kashi mu raba muke, ai kaza, su ɓata mutum. Amma da karen da Gawuna ya dawo za su sake dawowa su ce ranka ya daɗe, ai motocin nan ma da na kai, ai ka gane, ai a kaza suka bani, ai farashin ka yafi. Alhaji, shi yasa kai in kana da hankali, in aka ce da kai an rantsar da gwamna, to yi addu'a gwamnan i dubi abin da kai i taimake ka, ka taimaki wanda za ka taimakawa. Kada ka shiga hurumin wani, ka je ka riƙa ce a wane yayi antifati, wane yayi kaza, wane yayi kaza. To wani ma ba zai zo ma ba sai ran da aka rantsar tukuna, sannan zai zo ya kawo kuɗaɗe ya ce ranka ya daɗe ga wannan, yanzu na san kana fama da hidima da mutane. Amma ran da aka ce ka sauka, ko kaza ba mai kawo maka, ba ruwansa da kai, an gama da kai, ka zama x, tsohon kaza, tsohon kaza, kamar inda kake lissafawa. Abu biyu kawai kake faɗa: tsohon ɗan takara, tsohon kwamishina, tsohon kwamishina, tsohon chairman, tsohon kaza, tsohon PRO. In ka lissafa tsohon tsoho, ni ina da wajen tsoho 12. Amma duk iska ce, a ce kai ne wane sannan za a kirawo ka. Amma da ka san da gwamnati ta zo yanzu za ka riƙa jin waya, ai mu san ma na shi ma namu ne, alo ranka ya daɗe, ai ko lokacin da kake kwamishina ka taimaka. Amma sai ya ji kana da mukami, ran da baka da mukamin ba lallai ya kirawo ka ba. Amma da karan da ka zama in baka yi sa ba sai ce ai ka taba kai ni maka. To yanzu fa so yake kuma ya dawo ka sake kai shi maka. Amma ya tafi ma yana zagin ka, ina cewa kai ba mutum ba ne, kai butuli ne. Wani kuma ubansa ka taimakawa, ya manta ka taimakawa ubansa, sai ka ji zagi, sai ka ji duka. Mu shi yasa tunda muke program ba ma zagin kowa. Abinda muke faɗa, Kwankwaso yayi ba daidai ba. Kwankwaso kuma mun san waye Kwankwaso. Duk wanda yake san Kwankwaso babu sama da mu, domin mu dan uwanmu ne. Ko muna ganin abin da yake bai kyauta ba. Muna so Kwankwaso yau Allah ya taimake shi, shekara 20 bai da naira miliyan 10 tasa. Yanzu gidansa kaɗai na Abuja fi biliyan 20 wanda yake ciki. An ce ma har babur ake zagayawa da shi, da irin gurin nan da ake sa abin ruwa ɗin nan yiwu ana gani kamar ba za a mutu ba. Banda waɗanda baka sani ba, dukiya a Maroko, dukiya a Ingila, dukiya a Dubai, baka san me za ka yi ma da dukiyar ba, kanka ya buga, kana zara ido ka rasa inda za ka yi da ita.
Mutumin da ya gwamna
Amma in ka je ka ga ɗan uwan mutum sai ka fashe da kuka. To ni tsari na shine in ina tare da mu'amala da dama na same ta, wallahi duk ɗan uwa sai ya ji daɗi.
Amma honorable, a iya cewa fa bayan ta akwai kwakwadi ba.
Amma kuna cewa
Mecece?
Waccan nasara da kuke hange a kotun koli, an ce kun yi shuka kwamaza kuma ta haɗu da tsimbiri, domin jiya masu jan hula sun kwana suna munna.
Na'am. Na'am.
Wannan ba tashin hankali ba ne a gare ku?
Kamar inda na faɗa, ai na ansa tambaya tun a cikin firata. Lokacin da za a yi appeal har rantsuwa sun yi, sun ce su za a ba. Allah bai canza ba. Mu fa ce muka yi Allah ya ba mu.
Ka da labarin ya canza ɗin?
A ni ban sani ba. Ni abin da na yarda kawai mun nasara a kotun farko, mun yi a ta biyu, za mu yi a ta uku. Wannan kuma za ka hana mai surutu ya zo ya fito ya faɗa ba. Na ruwan to wace gwiwa za ta sanyi?
Amma gwiwa ku ta sanyi ba?
Yau idan an ce Abba ne ya dawo da Kwankwaso zai kashe Musa ko ya koran daga Kano.
Dama ka ce za ka iya komawa ma tunda kai baka da tsamin alaƙa sosai da shi.
Ban taɓa cewa zan koma ba.
A wai baka da zazzafin zurfafa.
Ca abin da na faɗa cewar yau idan Kwankwaso ya je ya dawo gurin Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya, ya dawo jam'iyya, na ce ba inda zan fita. Ai ta ce yan Kwankwasiya suka riƙa ɗora a status. An yi sulhu.
Wato sai dai ya same ka a ciki, za ka zauna a ciki in ya shigo.
To ni zan yi gaba ne in ce ba zan ai ba na cikin wanda zan rantsuwa. Mutane akwai mutanen da suka yi rantsuwa suka ce ba su ba Kwankwaso abada, amma rantsuwar tasu ba su kafara ba, suna tare da Kwankwason.
Jar hula ba za ka sa ta?
Amma sun samu mukamai.
Wai za ka sake
Akwai wanda suka tsine ya Kwankwaso, suka ce ba su ba shi. Kuma ku da kuke yan jarida da bidiyo din, wani yana nan, wani ba shi ba shi har abada, wani ya kan jaki, wani ya ce ba mutumin kirki ba ne, wani ya ce azzalimi ne, kuma ya je gurinsa. Kwankwaso ya zagi masu gemu, ko masu gemu sun je gurinsa, har yana cewa wannan ga gemunka, duk da dai ka ki dawo gurin namu. An yi rigima da Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau, kuma an zauna a jam'iyya ɗaya. Ka zama wanda kake kana da tunani, kar ka yanke akan ka ƙauna akan harka ta siyasa, kuma daga baya ka zo ka ji kunya.
A iya cewa duk a cikin hirar nan baka fito da wani daga cikin nasara da ita wannan gwamnatin ta samu daga tsawon shigowar ta ba zuwa yanzu, duk da kuwa ana ganin
A matsayin
shine
da Allah ka saurara, da Allah ka saurara. Kafin ka je, ai dan jarida ne kai, san da Abba ya zo ko Kwankwasa, ga mun abu ɗaya da ya faɗa na kirki na Ganduje. Ko ɗan mahaukaciya ne mutum wanda bai san me yake ba a duniya, ko makahu, ko ɗan satar basiratu, in ya zo ya ga gadar da aka yi ta dangi ya san an yi gada. In ya je ya ga asibitin kansa ya san an yi. In ya taho ƙofar ruwa ya san an yi, banda sauran tituna da aka yi. In ka tafi ƙauye akwai titin da ya tashi tun daga kwana ƙarfi sai da ya zagaya Kibiyar Rano ya dawo ta Garko Sumaila. Ka taɓa jin ɗan Kwankwasiya ko ɗan Rano ko ɗan Kibiya ya ce ga aikin da Ganduje yi?
Akwai batun
To shi ga ɗaliban mai da Allah ka ne mana duk wannan zai ka daina ɓata lokacinka da Allah. Ai so nake kurin ka bani amsa a firarka. Kwankwasa ya taɓa faɗa ko Abba ya faɗa aikin Ganduje? Dan me mu za mu faɗa aikin Kwankwasa? Dan shafaffiya da mai ne shi, an ƙi a faɗa.
Ka yi jan hankali abokan dabo akan hukuncin da zai biyo baya.
Na'am. Na'am. Na me?
Akan wannan abu da ake jira na hukuncin gobe. Ban ji abin da za ka yi jan hankali ga su mabiyan ku ba, musamman akan muhimmancin karɓar kaddara, tunda na ji ka shigo babi.
Su zuwa?
Mabiya jam'iyyar APC.
Ai shi ci za mu in Allah ya yarda su fito su yi murna, su zagaye gari kawai, Gawuna ya zo da garo.
Lokaci ya cinye mana, Musa Ilyasu. A ƙarshe me za shi da al'umma?
Abin da zan ce, ko satin da ya wuce an ɗauki inji da Kamila Road an kai shi wani kamfani, Tamin ike ne ko Tamin ko ai na shinkafa. Kuma dama gurin ina kotu, na kusa da shi ma akwai abin transformer, duk gurin ba a ba da shi daidai ba. Da irin wayannan abubuwa mutane ne wanda za su zagayo su yi wa Gawuna ƙarya, su ce ai dama ana tare ko unguwanmu ɗaya ko kuma dama ana tare. Amma dai mu namu mun faɗa. Yau kun je kun haɗa baki da Abba Gida Gida, kun yi kashi mu raba, kun ba da kuɗi a yaƙi Gawuna. Yanzu kuma da kun je ya dawo, za ku dawo ku ce ai ciniki aka yi, ga abin da aka yi. Ku dawo gurin Gawuna ko Garo ku gaya masa abin da kuka faɗa. Ni na faɗa na gama. In jiki ya ji, kunne ya ji, jiki ya tsira. Musa ya gama nasa. Ni ne gwamna, ai su za su yi. Ni fata na da buri na da wannan ɗauke-ɗauke da waɗannan ɗebe-ɗebe da matasa da aka ce su tafi kasuwanni, da matasa da aka ce su tafi ta da hankali, shawara ta shine su koma gidan iyayen gidan su ƙara musu kuɗaɗen nan, domin su sun ɗiba da yawa. Ɗan abin da suka basu kaɗan ne. In sun basu su zuba a jihu. Idan an ce Gawuna ne, kowa ya kwanciyarsa a gida sai ya fito ya ci abincinsa. In hali ya yi ma, in sun zo garinmu ɗaya, inda hali mu taimaka musu. Amma dai ina takaici da baƙin ciki, musamman ga ƙaramar hukuma ta Madobi, wadda Abba Gida Gida ya kamata a ce ya yi gyaran hanya wadda ta tashi daga Sabon Titi. Ya kamata a ce ya je gada Kubaraci ya yaudare su. Duk 'yan Kwankwasiyar da suke gada Kubaraci, ni dai a gurina na yi Allah wadai da su, Allah wadai da ku da alaƙar ku da Kwankwasa da Abba. Domin ni na kawo abin arziki, mun zo mun ƙaddamar, kuɗin kawai za a bayar, gwamnatin Ganduje ta tafi. Maimakon ku je gurin Abba, har masu mukami an ce an baya a Kubaraci, amma sun kasa magana aikin Kubaraci. Tur da Allah wadai. Ku riƙa ganiya cewar aiki wanda zai taimaki al'umma daban, kuma alaƙa ta jam'iyya daban. An baku da wahala, an baku da mukamin da ba za a iya taimakon kowa ba. Wannan abu ne abin tur da Allah wadai. A ƙarshe muna kira ga dukkanin 'yan jam'iyyar APC su fito kwansu da kwarkwatarsu, da kazarar an ce Gawuna ya zama gwamna an tabbatar da shi, a zo a yi dafifi, a ganshi, a yi murna cikin nutsuwa, kada a zagi kowa, kada a ɗebi kayan kowa. In ya zo Kano, ya zo kuma ya duba ya ga me zai wa mutane na alkhairi wanda za a taimaki al'umma. Wannan shine fata na. Kuma mu kamar inda kai mun tabbaya, aini na fara ba da kaddaras, aka yi min abu guda biyu, da zaɓe da kotu ta farko da aka zo ta biyu, na yadda da Allah na kuma yadda da kaddarar. Amma 'yan Kwankwasiya da aka ce an ƙwace a appeal suka fashe da kuka.
Kwata aka yi dama?
A su ni tace da kai abin da ya faru a kaina na faɗa. Ni ga na yarda da ita. Kuma na tawassali da wannan abun, kuma na yarda na zauna cikin lafiya. Saboda haka ai kowa ma wanda yake da imani, duk abin da ya same shi zai yarda Allah ne ba wani mutum ne yayi ba. Amma dai mu abin da muke yaƙini da tabbaci, Gawuna zai zo da yarda Allah. Duk wani waya da za a buga ka ji labarin wani abu ko na kotu, an riga an gama. Domin duk sanda aka ce da kai an sa hukunci, dama sun riga sun gama yanke hukunci. Wanda Allah zai bayyana, Allah ne ba kansa sani, amma dai mu muna fata cewar Allah zai tabbatar da Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano da yadda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Zoom Abba ya tafi, bye bye insha Allah.